الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماء وما بينهما لاعبين. لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. يسبحون الليل والنهار لا يفترون. أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. فسبحان الله رب العرش عما يصفون. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. أم اتخذوا من دونه آلهة؟ قل هاتوا برهانكم، هذا ذكر من معي وذكر من قبلي، بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون.
To, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibina. Da Ubangiji ya zancen wayannan alƙaryu da suka gabata, ko kuma wannan alƙarya ta Haduru da suka yi wato ɗauki lamarin Allah wasa, suka yi izgilanci, suka ɗauka kawai duniya an zo ne kawai a rayu mutum ya abin da ya ga dama. Kawai ita halitta an yi ta kawai gashi nan sasakai, ko dan ana sha'awar yin abu kamar yadda shine al'adar muluku, sukan yi abu kawai don nishaɗi, babu wata manufa a ciki illa kawai nishaɗi da son nuna ƙasaita da buwaya kawai. Wani abu ma na wasa ne ake ɗaukansa. Saboda haka da su kafirai sai suka yi wa Allah wannan zatar, suka zaci haka game da halitta, cewar halitta nan babu wata manufa a cikinta. Saboda haka suka yi abin da suka ga dama. Ka ji ko abin da ya same su, fama zalat tilka da awahu, da suka dinga ya wailana inna kunna zalimin, ba su wuce ba suna faɗar hakan nan har sai da muka sanya su girbabbu, aka girbe su, ma'ana aka halaka su kenan. Dan me? Wa ma khalaqana samaa wal arda, ba mu halicci sama da ƙasa, wurin da shine kai ɗan adam mazauninka, kai da ake zance da kai, babu inda zaka, kana nan an ritsa ka a cikin sama da ƙasa. Duk inda mutum ya kai yana tsakanin wa'annan. To gurin da aka ajiye maka ɗinnan sama da ƙasa ɗinnan, ba mu halicce su da abin da yake tsakaninsu wanda shine abin rayuwarka ba. La'ibina, muna masu wasa ko wargi da halittarsu, ma'ana mu halicce su ba wata manufa. Bal dalina ala qudratina, mun halicce su ne domin mutum ya yi izina da su, ya shiryatu zuwa ga siffofinmu, shine ƙasaitanmu da iliminmu da ikonmu da iyawanmu da hikimanmu. Wa nafi'ina ibadana, sannan kuma muka yi su domin amfanin bayi. Kaji magana kenan. Abin guda biyu ne, wato halitta, amfanin ainihin abin da Allah yake nufi da ita, ya halicci halittar nan ne ga baki ɗaya saboda kai ɗan adam. Duk abin da ya halitta ne saboda kai kai amfani da shi a cikin maslaharka, a cikin masalihunka. Me zai da shi? Babu abin da zai da shi. Yanzu me yasa kake a dabba da ranta sai ka kama ta, ka ɗaɗɗaure, ka danne ta, ka yanka ta, ka raba ta da rayuwarta? Wannan surar aikin ai ɓarna ce. An wa dabban nan ɓarna, wato an ɓata mata rayuwa. To amma abin da yasa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shar'anta maka yin hakan, saboda bai halicce ta ba sai dan kai. Idan saboda haka Ta yi daidai ka rushe rayuwarta, ka tarwatsa rayuwarta saboda kai maslaharka. To haka komai yake. Yayi ne nafi'ina ibadana, domin amfani ga bayinmu. Don haka muka yi komai. Su ne ku mutane da ake magana da ku, an yi ne don amfaninku. Sannan sai babbar magana ta biyu shine ba wai kawai ka ci amfani ka more ba, a'a, kuma sai ka dubi kuma menene izina a cikin wannan abin, ya shiryatar da kai zuwa ga wanda ya yi abin, ya shiryatar da kai zuwa ga ƙasaitarsa da ikonsa da manufarsa da hikimarsa, ya sa maka wani kai, sai ya sa maka ala ta hankali. Wayannan su ne abubuwan guda biyu. Duk abin da Allah ya yi, wannan shine manufa a ciki. Kaga ya ce afara'aytumun naral lati turuna a antum ansha'tum shajarataha am nahnul munshi'una nahnu ja'alnaha tazkiratan wa mata'an lil muqwina. Kaga mun sanya wuta ne daga cikin jumlar abin da muka halitta, mun halitta muku wuta ko annaru. Dan me? Wato dan ya zamana a tazkiratan, ta zame muku abin gargaɗi. Mun yi wuta ne don mu tsoratar da ku da ita, mu firgitar da ku da ita, ku shiga taitayinku, ku yi taka tsantsan, ku yi abin da ya kamata. Kaga tazkiratan, ba hakan nan kawai aka yi ta ba. Sannan kuma mata allil muqoyina, akwai amfani gare ku a cikin ta kasaitacce. An gane, akwai amfani mai tarin yawa daga cikin ta kuke samun haskaka daga duhu. Kaga amfani ne. Ya kaga dan adam a cikin duhu dindin, ai yana cikin azaba, yana cikin masifa, sai aka sanya masa wuta, daga nan zai samu haske. Ya kaga ɗan adam a ce yanda dabba take cin itace da ganye da ƙwaya da waye, haka zai ci su ba tare da wuta ta yi aiki ba. Kaga akwai wannan ko? Ya kaga ɗan adam a ce ga muku-mukun sanyi babu wuta a gurin, kasan yana cikin azaba. To saboda haka wannan shine manufa, tazkiratan sannan kuma mata'an. To haka duk yake, shine abin da ya gaya muku, ma khalaqana sama wal arda wa ma bainahuma la'ibina, sai ce bal dalina ala qudratina, shine tazkiratan din, ta shiryatar da ku zuwa ga ikon mu, wa nafi'ina ibadana, muna nufin kuma amfanar da bayinmu da ita. Shine magana, an gane. To su kafirai ba abin da ya sha musu kai, sai suka ɗauki ɗaya gefen nafi'ina ibadana ɗin, suke ta istinbaɗin amfanin kayan Allah, halittarsa, suke ta istinbaɗin da kyau, ku yi ta yi, ku yi ta yi, amma kuma nan za a tsaya? A'a, sai ku izina ku kuka yi abin zuwa kuka yi ku gan shi an shirya shi tsaf, ku ɗauki wannan da wannan ku haɗa ya ba ku kaza, ya ba ku amfani, ku ɗauki, babu ƙwayar zarra da kuka halitta. Ko shi duk mai kimiyya ya halicci wani abu ne? Babu shi. Yawwa, haka ko wani abu da suke faɗa da turanci wai matter cannot be created not destroyed. Babu wata ƙwayar zarra a cikin kaunu da za a iya ƙarawa a kan abin da kaunin yake kai. Tun da aka yi kaunu ba a taɓa ƙara masa ƙwayar zarra ba, sai dai kawai ya juya daga wannan ya koma wannan, ya juya daga wannan ya koma wannan. Yanda ba za ka iya ƙwayar zarra ba, haka ba za ka iya tarwatsa ƙwayar zarra kamar da ita adamu ba, kamar da ita babu ba. Tana nan, sai ta juya yau daga nan ta koma nan, ta juya daga nan. Amma duk wannan da yake shi kuma imani da tazkirar taufiki ne daga Allah. Eh, kullum muna faɗar baitin Nabahani da yake cewa alam tara kuffaral faranji wa kaifa hum al ilmi bil akwani sharral wara kufra. Yanzu ba ga kafiran turawa ba da yanda suke da tsananin zurfin ilimi a cikin kaunu, yanda suka san halittu da na sama da na ƙasa da na ruwa da afaƙus samawati da cikin ruwa da wane ne, amma kuma su ne sharrul wara kufra. Wannan duk abin da suka gani na tsarin akwanu bai musu dilala zuwa ga abin da yake bayan abin na sirri ba. Haba, wannan toshewar basira ku ta isa. Duk wanda ya ga riga ta ɗinku ta ba shi sha'awa, telanta zai tafi nema, ko zai zo na ta burge ta.
Ya ta burgewa, telan zai tafi nema. Shine ka'ida ta hankali. In aka yi ma gini ya ginu da kyau, maginin za ka tafi nema. An gane? To haka ake, haka wannan shine tsarin da Allah ya ilhama ga ɗan adam. Yawwa, fa alhama fujura hawa taqwaha. Komai kafircin mutum Allah ya sa masa wannan fidirar ya nemi tushen abu. Amma ka zo ga wannan tsarin ka kama shagalinka da shi ba ta a ina bi ba, ba a banza yake ba. Kai magana wa ma khalaqana samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibina. An ritsa ka ɗan adam a nan. Bal dalina ala qudratina, ka gani, wa nafi'ina biha ibadana. Law aradna an nattakhidha lahawan, da muna nufin riƙon wasa ne, ma yulha bihi, abin da za a shagaltu da shi, ai wargi da shi, min zaujatin kaman mace, aw waladin ko 'ya'ya, lattakhaznahu min ladunna, da sai mu riƙe shi daga wurinmu ba daga abin da ku muka baku ba. Ku wannan mun riga mun baku, to kuma a cikin abin da muka baku a ciki za mu riƙe kuma kayan wasa? A'a, ba mu yi shi don kanmu ba. Ita duniya gabaki ɗaya kaunu halitta Allah bai yi ta dan kansa ba. Abin da ya yi dan kansa ya yi ne dan adam ya yi dan kansa. Wasu da na atuka li nafsi. An gane? To sauran halitta kuma dan kai yayi. Wanda suke cewa ba ka san aka ce an yi duniya da lahira dan manzan Allah. To wasu su wanda su kullum wato abin da suke duba wato yanda za su karya wannan wato imadi na tabbatar cewar manzo Allah shine muradin Allah a cikin wujudi. To idan baka yadda an yi duniya da lahira dan manzon Allah ba, amma ka yadda an yi duniya da lahira dan mutum ko? A to ai cewa wa khalaqa lakum wa sakhara lakum, abin da yake sama da ƙasa, ko duniyar ai ta ce duniyar ko? Sama da ƙasa da abin da yake cikin su lakum yayi, dan ku yayi. Aƙalla in bai yadda an yi dan annabi ba, to ya yadda an yi dan ku, ku mutane. Kuma shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala wa'anda yake nufi a cikin mutane muminai yake nufi. Haka ya faɗa, ya ce ƙul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Imam al-Bukhari ya ce du'a'ukum imanukum. Allah bai kula da ku ba, ba ruwansa da ku, ba dan alaƙar da take tsakaninku da shi ta imani ba. Ashe a cikin mutum ɗin wanda Allah yake kula da shi, yake yi da shi, ya damu da shi, ya yi kayansa don shi, to muminai yake nufi. Ya fito ma ya faɗa ƙarra ya ce qul hiya lillazina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawmal qiyamah. An gane? Kayan Allah na muminai ne, su yawa, su yake nufi. Mufassiru ya ce wa in sharakahum fiha ghayruhum, ko da yake kafirai suna matsowa su ma su tarayya da muminan a cikin abin. Yanzu da in ka zo guri aka kawo kayayyakin abinci sai ka hana almajirai shigowa su ci, mabarata, mayunwata. Ƙarshen ta loma ɗaya za ka yi a ciki su wawashe sauran. To in baka yadda dan manzon Allah aka yi duniyar da lahira ba, ka yadda saboda muminai Allah yi, dan shi ya faɗa. To idan dan muminai yayi, su kuma muminan dan wa aka yi su, kayan waye? Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama shi ba wai mimma malaku ba, aula bil ba mimma wato abin nan ba wai manzon Allah ba wai shine ya fi ku cancanta da abin da kuka mallaka ba, cewar kayan ku ya fi ku cancanta da shi. A'a, ba wai haka ba, ku kanku ya fi, ba wai kayanku ba, ya fi ku cancanta da kanku. Rayuwarka tasa ce. Yadda ka san misali idan an kawo ma duka, ka sa abu ka tare, Ko ya ce ko wani makami ko wane da sauransu. Manzo Allah aka kawo masa hari zai iya sa mu ya tare mu duk a kashe mu gabaki ɗaya. Haƙƙinsa ne. Aula bi min anfusihim. To idan dai Allah ya yi duniya da abin da yake cikinta saboda muminai, to manzon Allah shi ne ainihin abin nufi a cikin abin da su muminan da kayansu to na annabi ne. Na ce to ka fahimci wannan ko baka fahimci wannan ba? Kai mai cewar an yi duniya da lahira don manzon Allah, ka ɗauka a wani wurin aka samo? To a cikin kitabun lahi aka samo shi. A kitabun lahi yake, ba inda aka ji. Ba labari ba ne, ba kuma warwaya ba ne. Allah ne tabaraka wa ta'ala a cikin mazmunin kalaminsa ya faɗa. Duk abin da ya yi dan mutum ne. A cikin mutum wanda Allah yake nufi, muminai yake nufi, baya nufin wani mumini. Su kuma muminai dan manzan Allah Allah ya su, sabu shi yasa ya zama shine aula bihim min anfusihim. Duk abin da ka mallaka tun daga kanka tukunna, ai ka mallaki kanka ko? Tunda kai ba bawan wani ba ne, to ya fi ka mallakar kanka, ballantana kuma abin da ka mallaka. Kamun ba gane ba. To saboda wai mutum ne kai da Allah ya baiwa hankali, wai da aka ce an yi duniyar lahira saboda manzon Allah, wai so kake kaji an ce halakanar sama'a wal arda li ajalin nabi. To ai kaga wannan ba da shi muke magana ba, muna magana da mai hankali ne. Shi Qur'ani yana magana ne da mai hankali, mai ta'ammuli a cikin ayoyin Allah. Yawwa, in ba haka ba ma ya kilu ha illal alimuna. Saboda haka wanda ya wannan sai a wurgi da shi, sai dai in bai gano ba ne yana istifsari, yana neman bayani, to sai a zauna da shi a yi magana da shi, a yi magana da shi. An gane? A masa istifsari na hankali, na ilimi, ba na fauda ba, ba na hayaniya ba. Harkar addini harka ce ta ilimi. Ba wai harka ce ta hayaniya, a mu masoya ne kaza kaza, saboda haka ba ku isa ba kuma ba haka ake ba, shine addini ba wannan. An gane ko? To shikenan, ya ce lattakhazna min ladunna, da sai mu riki wasan ta wurin mu, min indina kenan, min alhurul ini wal malaikati, wa'anda muka buɗe musu kusanci da mu, suke cikin hadara ta sanin mu ta kusanci da mu, da sai mu riki kayan wasan a nan ai, in kunna fa'ili na zalika, in za mu yi hakan, lakin na lam nafa'alhu fa lam nuriduhu. Ka gani, ba mu yi wannan ba dan ba mu nufa hakan ba, dan shi Allah yana yin abin da ya nufa ne. Yawa, bayan da za a yi abin da bai nufa ba. Bal na qadhifu bil haqqi alal batili, bari muna jifa ne da haƙiƙa alal batili akan abin da yake hijabi, shine ƙarya. Shi ko baɗilu ɗin nan, manzo Allah ya ce asdaqu kalimatin qala hasha'iru shine qaulu labida. Mafi gaskiyar abin da mawaƙi ya taɓa faɗa shine zancen labidu mawaƙi, da yake cewa ala kullu shay'in ma halallaha baɗilu. Kullu shay'in ma halallaha baɗilu. Wannan shi ake cewa haƙiƙa. Shi kenan faƙat hadisun muttafaqun alaihi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mafi gaskiyar abin da wani mawaƙi ya faɗa in ji annabi shine zancen labidu da yake cewa duk abin da ka sani ƙarya ne, cire Allah. Ma halallah, cire Allah, shi kaɗai ne gaske. Shi kaɗai shi ne gaske. Duk abin da me baɗilu ne wai? Baɗilu ƙarya kenan, gangan kenan. Yanzu inuwarka da kake gani gangan ce, amma kuma ga ta tana motsi, ko gaske ce? To gangan ce, in ma ka sani in ma baka sani ba, gangan ce. Yanzu abin da kake hangowa a cikin sahara ko a cikin titi na ƙawalwalniya, gashi nan ruwa yana walwalwalwal, gaske ne? Hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an, abin da zai gani a gurin. Saboda haka duk abin da ba Allah ba to ba ɗilo. Wannan shine abin da ake cewa haƙiƙa. Kakka tafi wani yawo, ba wani zancen yawo. In ka ji mutum ya ce maka komai Allah ne, wannan kuma shine kafirci.
Wannan shine kafirci. Komai Allah ne, kaza Allah ne, kaza Allah ne, kaza Allah. Wannan shine Abu Jahali kenan. A'a, komai ƙarya ne.
لا إله إلا الله.
Ma halallaha, sai ko Allah. Allah bai hada da wani abu ba. Duk abin da ake faɗa Allah ake nufi, shine ainihin ƙwayar muradi. Duk wanda bai ka fahimci wannan tauhidin ba, gaskiya shi bi ma'azalin anil haqi, yana nesa da gaskiya. Kullu shay'in baɗilu shine mubtada labarin, sai aka istisna ya tsakiya. Kullu shay'in baɗilun, komai gangan ne, ƙarya ne, ba gaske ba ne. Ma halallaha. Ka gani? Dan ita gaskiya ba a ƙure ta, ba ta kuma gushewa. Ka gaya min abin da baya gushewa, ɗaya ne tak, Allah ne. Shi yasa ya zama shine gaske. Amma ramin ƙarya to ƙwararre ne. Ta yiwu ya shekarar biliyan 1000 amma zai ƙare. Yawwa, to shine magana, an gane ku? Ma halallaha kenan, Allah shine gaske. Saboda haka wannan gaskiyar ita muke jefawa alal baɗil, bisa ƙarya, fa yadmaguhu, sai ya rushe ƙaryar, yuzhibuhu, ya tafiyar da shi kenan. Fa idza huwa zahiqun. Kaga wani ikon Allah, wato na ƙasaba bil haqi, sai ce bil imani, bil imani alal batili, ya ce alal kufuri. Wato wani hukuncin Allah, tsawon zamani na taɓa wa Shehu Ali Harazimi tambaya, Allah ta'ala anhu, nake cewa wai shehu, wai menene imani ne? Me imani? Sai ya shiru ya ce wato Allah shine imani kawai a taƙaice. Allah shine imani. Kaga nan ya ce banna kasabu bil haqqi, sai ce al imani. Sai ka ce karatun a wani ko waridi aka same shi, ashe a cikin dai, ashe karatun ne ba a zo kansa ba. Na ƙazifa bil haqqi ai al imani, alal batil ay al kufri, fa yadmaguhu, sai ya rushe shi, ya tafiyar da shi. Fa idza huwa zahiqun, sai ya gan shi wato an shafe shi, an tafi da shi. An gane? Wada magahu fil asli asaba dimagahu kenan. In aka ce damagahu, wato ba damaga wani irin duka ne, wani irin kwamtse abu ne, amma sai a ƙwaƙwalwa. Ba a fasa cikin mutum a ce damagahu, a'a, fasa ƙwaƙwalwa shine damagahu. In an fasa ƙwaƙwalwa, an magana ta ƙare. Akan iya fasa ciki a tashi, amma aka ce an fasa kwakwalwarsa, to an gama da shi. To haka muke wa ƙarya, shine abin da muke nufi kenan. An gane? Wai da wai za huwa zai sai gashi halakakkiya tafi ƙarya. Walakum, ya ku fara makata kenan, ya ku kafirai, walakumul wailu, tsananin azaba ya tabbata gare ku, ma tusifuna Allah bihi, saboda abin da kuke siffanta Allah da shi, min zawjati wa awul waladi, na da ai na mata ko ɗa ko shariki, abokin tarayya da kuke tare ta Allah da shi. Walahu man fis samawati wal ardi, duk wanda yake cikin sama da ƙasa, na daga mutum ne ko aljan ko mala'ika ne, duk wanda yake cikin sama da ƙasa to na kayan Allah ne, shine mulkan, mulkinsa ne, sarautarsa ce. An gane? Ka san ko ba wanda zai so ka taɓa mar kayansa, ko ba haka ba? Ba wanda zai so ka taɓa mar kayansa sai da izininsa, ko ba haka ba? Saboda haka duk wanda yake cikin sama da ƙasa nan, sai musulmi? A musulmi ne kawai a cikin sama da ƙasa? Da kafirai da fajirai da fasikai da shaidanu da aljannu da maridai da jabbarai da ɗa'i'ai da taƙiyai da muminai, duk sun haɗu a nan gurin gabaki ɗaya. Yawwa, walahu man fis samawati, duk wanda kaka ce duk abin da duk wanda yake cikin sammai da ƙasa to kayan Allah ne, mulkan mulkinsa ne. Akwai wanda zai daka taɓa man mulkinsa? Baya yadda. Da na kirkin da ba na kirkin ba, kuma ka san ba su samu ba sai da nufinsa. Ko ƙarfa ƙarfa aka yi masa ya yi su, nufo su ya yi, nufinsu ya yi, ya shirya, ya nufi zai yi da saninsa, ya san kuma me zai yi da kyau, ya kuma yi abinsa, kayansa ne.
Yawa, alalahul khalqu wal amru, da kuma yayi sun ya seta su akan abin da yake nufi. Shi yasa wato dole ne ka tsaya kan qul amantu billahi thumma istaqim. Idan ba haka ba sai takaici ya kashe ka. In kana duban abin da halitta take kai, irin yadda ake tumurmusa gaskiya, ake ci mata mutunci, ake mata wulakanci, ƙiri-ƙiri ƙarya take tashi, kuma ka ga mutane suna bin ƙaryan nan, sai ka ji kaman wani bala'i ya kashe ka. To amma idan ka san haƙiƙa, sai ka koma ka dubi can kuma, sai ka ɗan samu hutu. Kayan Allah ne shi ya nufa, ba ƙarfa-ƙarfa aka yi masa ba, ya yi kayansa, ya seta su kuma akan abin da yake nufi, kuma suke kan muradinsa, dolensu ƙahara. Kazancen Junaidu ya ishe ka, Shehu Junaidu, ma muradun lahi fi khalqihi, menene muradin Allah a cikin halitta? Sai ce mahum alaihi. Menene muradin? Abinda ka gansu akai shine muradinsa. To sai to me zaka ce? To amma ita kuma shari'a ta ce maka ka ƙi barna, ko ba haka ba? Ka ƙi barna, to kaka batta. Wa amal ala hasabil hidabi iqamatan lirrasmi fi talabatan wa amman wala tusnid li ghairi llahi shay'an, wala tusnid li ghairi llahi shay'an, babu wani musnadin ilaihi sai Allah. An gane ko? To haka karatun ya zo kuma haka yake tafiya. Allah ya ganar da mu. Wala kumul wailu mimma tasifuna kina, wala hum fis samawati wal ardi wa man indahu, wanda suke wurin Allah, ai al malaikatu, malaiku mubtada'un. Wannan man ɗin nan mubtada ne, ma'ana wanda suke gurinsa, wanda Ubangiji, wanda suke cikin fadar Ubangiji. Menene shiga fadar Allah? In ya buɗe maka halara ta ma'arifarsa kawai. Amma shi Allah wato waladaihi fawqa samai wa tahta al-ardi wal arshi wal hadidu sawa'u, waladaihi fawqa samai wa tahta al-ardi wal arshi wal hadidu sawa'u. A gurin Allah da abin da yake can saman Sidratul Muntaha da wanda yake ƙarƙashin Bahamutu, ka san Bahamutu? To yake can ƙarƙashin Bahamutu da al'arshi da nan cikin taɓo, a dangane da wato kusanci da Allah duk ɗaya suke. Ba za ka ce ya fi kusa da al'arshi a kai, a ta'ala an zalika uluwan kabira. Saboda haka ji an ce man indahu, waɗanda suke can tare da shi, kamar yana ci wata zuga ne ko fada da shi da wasu kaza kaza. A'a, in ka ji an ce kusanci da Allah ko kuma kana tare da Allah ko waye da sauransu, da kai da Abu Jahal dai tare kuke da Allah. Tarayya ta muminai ta zaɓaɓɓu ga Allah, a'a, buɗe musu ma'arifarsa yake a cikin zuciyarsu. Yawa, su ji ƙurbin Ubangiji. To abin da yake tare da kai in baka san da shi ba, ai nesa kake da shi. To ai shine magana, kusancin da shine ya buɗe ma kusancinka da shi din, shine ka zama kusa da shi. Wa man indahu, wanda suke tare da shi, suke gurinsa kenan. La yastakbiruna an ibadati, ko ba sa girman kai ga barin bautarsa da'iman, ga su maɗaukakin bayi masu daraja, amma ba su da abin alfahari sai bautarsa. Wala yastahsiruna, ba kuma sa gajiya, la ya'una kenan, ba sa gajiyawa. Yusabbihuna al-laila wan nahara, tasbihi suke ga Allah babu dare babu rana. La yafturuna, ba sa yankewa anhu gabarin tauhidi. Fa huwa minhum kan nafasi minna, su yanda wato tasbihi yake a gurin su kamar numfashi ne a gurin mu. Akwai wani abu da zaka ce bari ina jira na dawo kan numfashin nan, ko kana bacci, ko kana faɗake, ko kana fushi, ko kana munna, ko kana jin daɗi, ko kana cin wuya, ko kuma wani ya zo ya dame ka, ka ce bari dai na aje numfashin nan, kana yin haka? Amma ka ce bari na aje carbin nan tukunna, ko kai a nan gurinka, to su can ba sa aje carbin su. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturuna, ba sa yanki. Fa huwa minhum kamanzilatin nafasi minna, matsayin tasbihi a gurin mala'iku yan fadar Allah, to kamar matsayin kuma wannan mala'ikun ba shi mutum fa yana zama mala'ikan shi ma.
A cikin sajiyarsa yana yin taraƙin da babu wani abin da yake yanke wato rabiɗa da take tsakaninsa da Allah, yana kaiwa wannan matsayin. Malaika ba su ne ulaika hum khairul bariya ba, wanda sun mafi mala'ikun su. An gane ko? To saboda haka haka yake, la yashghaluna anhu shagilun, wani aiki wani abu mai shagaltawa baya shagaltar da mu gabarin tauhidinsa. An gane ko? Amittakhadhu alihatan, wai su wannan kafiran bari ko dai sun riki wasu iyayen gijin ne ka'inatan min al-ardi, wanda suka kasance daga ƙasa, wanda aka yi daga ƙasa. Eh, haka yake. Eh, sun riki wai iyayen giji ne da aka yi su daga ƙasa. Da wanda abin da zaka yi daga ƙasa zaka samu abin da zaka yi shi. Wataƙila tubali ne ƙasa turɓaya, wataƙila ice ne, wataƙila roba ce, wataƙila na gwal ne, wataƙila na azurfa ne, wataƙila na baƙin ƙarfe, na nuhasi ne, farin ƙarfe, na sufuru ne, na wane ne ko menene. An gane ko? Duk abin da za a ƙirƙira a mai da shi ubangiji dai daga ƙasa aka yi shi. To dubi ƙasar mana, ita kanta gabaki ɗanta waye yi ta? Ka gani? Ka hajarin wa zahabin wa fiddatin, hum su iyayen gijin yunshiruna, wanda su ma suna iya tashin matacce, shine magana. Sun riƙi iyayen giji ne da ƙasa wanda su ma suke iya tada matacce. Almauta kenan, la, ba zai yiwu ba. Wala yakunu ilahan illa man yuhyil mauta. Kaga ba wanda ya isa ya zama ko ilahi abin bauta da gaske sai wanda yake iya rayar da abin da yake matacce, ya samar da abu daga babu. Yawa, ka samar da abu daga babu, babu wanda ya isa wannan sai Allah. Yanzu yanzu nan ba abu a yi abin, to sai Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ko ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda a cikin rigar ubudiyya yake, idan zai nabi ulma'i in bai ne asabi'ihi sai ce a kawo ruwa. Ai ga gane, ai ba haka zai kawai ruwan ya dinga zuba ba, a'a. Kuma ko hakan yayi ruwan kawai ya zuba, misali da zai haka ruwan ya zuba daga jikinsa dai ruwan ya fito, alaihi salatu wassalam ko? To a yi shi daga babu, kaga wannan an sunkuya wa Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya je ku kawo ruwa dan gwargwado, sai ya shimfiɗa hannunsa a jiki, sai ga bul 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 bul, yana ta zabarbaka ko yana ta fita. Ko ku kawo salkan nan, sai ya sa hannunsa a jiki, sai ya sassauta. Ko ku a'a, tattara dabinan kauri ɗaya, dabinan da bai wuce a wuski 17 ba, aka ɗiba a wuski 60 a cikinsa, yana nan kuma yanda yake. An gane ko? Ko ku a'a, ku dafa wannan yar gurasar taku tiya ɗaya, a zo ya tsaya a gurin ya tofi a cikinta, shikenan. Kwano ɗaya fa na fulawa malam, kai ai kana kusa da masu gurasa. Yanzu kwano ɗaya na fulawa ya ci da mutum 1,500. Da wuya ba zai yi ba, yau ba ma zai yi ba ko? To ka gani, yar akuya ƙwaya ɗaya mutum 1,500 su zo su yi walima da ita, a zuba roman da naman a farantin su ci su ci su ci su ci su ci su ci, za su bashi wasu ma mutum 10, amma sai da aka samu akuyar tukunna. An gane rigar ubudiya kenan. To amma haka kawai daga babu sai ga abu, to wannan sai Allah tabaraka wa ta'ala, Allahu tabaraka wa ta'ala. Daga babu zuwa Adamu ya bar wa kansa wannan, kowa ya sunkuya wa Allah a nan gurin. An gane ko? To shine ce tabaraka wa ta'ala ya ce law kana fihi ma alihatu. Yanzu ku lura man da kyau, idan da a ce akwai su iyayen gijin gairuhu wani Allah fihi ma a cikin sama da ƙasa, ai la fasadata, ai da tarwatsewa za su yi, lalacewa za su yi, sai su fita daga cikin wannan tsarin. A ce wasu iyayen giji ne guda biyu suke tafiyar da sammai da ƙasa ɗin nan, ba yanda za a yi kullum ka ga suna kan wani tsari guda ɗaya, suna kan wani tsari guda ɗaya, ba a taɓa yin haka ba. Wannan an sauko zuwa ga hankalinku, ko kun san dole aka ce ga sarakai guda biyu a gari ɗaya, to ba lafiya. In an yi wani abin ya tafi daidai, wani za a tarwatse, wani gari zai hargitse da yaƙi. An gane ko? Saboda haka harajata an nizamihim, da sun fita daga tsarinsu almushahadi, Wanda ake ganin sa, liwujudi tamanu bainahum ala wafqil adati inda ta'addudil hakimi, saboda samun tirjiya a tsakaninsu. An gane ko? Samun turjiya tsakaninsu kamar yadda aka saba bisa al'ada yayin ƙididdiguwar sarakai, inda aka ce sarki ba ɗaya ba ne, minat tamanu'i fi shay'i, ka gani, na kafiya da dagewa da turjiya a cikin abu, wa adamil ittifaqi alaihi, da rashin gamuwa a kansa. Fa subhanallahi, Allah ya tsarkake kansa. Eh, tabaraka wa ta'ala, ya ce tsarki ya tabbata ga Allah. Eh, rabbil arshi, mahalicin al'arshi shine ubangijin al'arshi. Malam ya ce al-kursiyyi, a gurinsa al'arshi shine kursiyi, kursiyi shine al'arshi. Amma ya sifuna, gabarin abin da suke siffanta Allah da shi su kafiran nan, tsarki ya tabbata ga Allah, ya tsarkaka gabarin a ce wani yayi tarayya da shi a cikin sarautarsa. Allah ya fi ƙarfin haka. Ba ga wani hadaniyatu ba, kaɗaitaka sarauta tabaraka wa ta'ala. Ka gani, la yus'alu amma yaf'alu, saboda ƙasaitarsa da buwayarsa da girmansa ya fi ƙarfin a tambaye shi akan abin da ya aikata. La yus'alu, ba a tambayarsa, amma yaf'alu, game da abin da yake yi. Yaf'alu ma yasha'u bi qudratihi wa yahkumu ma yuridu bi izzatihi tabaraka wa ta'ala. To ko babanka yayi abu a gidanku ka ce, "Baba, me yasa aka yi haka?" Ai baka isa ba. Ta yi dai ku koma wuri ɗaya ku yi gunaguni inda baya jin ku. To shi ma Allah, in za ku iya koma inda baya jin ku, sai ku je ku yi gunagunin. An gane? Yauwa, yanzu bayan Allah da muka zauna da su da yawa tsoro suke ji, su ce ka yau ai sanyin yayi yawa. A waye ya yi shi sanyin? Shi wanda ya yin kake gaya wa yayi yawa? Ko yau zafi yayi yawa? Su wannan kafirci ne a gurinsu, wallahi su a gurinsu ji zai yayi ridda in ya faɗi wannan. Kai, sanyi yayi yawa, zafi yayi yawa. Kai, subhanallahi, mace-macen nan na bana sun yawa. Waye mai matarwar, mai kashewar? Shi kake gaya wa dan rashin kunya, dan rashin ladabi, dan rashin ko ya kashe yake faɗa. Shi a gurinsa faɗar wannan kafirci ne a mukaminsa. Kaga mu dai abin sai da ta yi daɗinta dai muna ta cewa la ilaha illallah, mun kafirta muna dawowa. An gani, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ana ta faɗa ko to ai ta faɗa, amma abubuwan da muke faɗa wasu abubuwan girman su ya isa idan da za kwance, saboda fa yana jin ka, fa yana ganin ka, shi yayi sai ka ce abin yayi yawa. Akwai rigima a ciki. Ba a tambayar sa a bincike shi game da abin da ya aikata, dan shi ne sarki mai kayan. Wahum yus'aluna, su ko bayi da waɗanda kuke bauta, wanda ku da kuke bauta musu, dukka baki ɗan su ana tambayar su dan me kai kaza, an af'alihim, za a tambaye su. Amittakhadhu min dunihi alihatan, bari ko dai wai sun riki wasu iyayen gijin ne ba shi ba Allah tabaraka wa ta'ala. Istifhamu tawbihin, uristawa ne, zargin su ake. Wala hatu burhanakum ala zalika, to ku zo da dalilin ku akan wasu iyayen gijin ba Allah ba. Wala sabila ilai, ba ku tafarkin samun hujja na kafa wani abu ubangiji ba Allah ba. Haza zikiru mamma'i, inda za a samu hujjar littafin Allah ne. To ga littafin Allah da yake gurina, ai ummati wa huwal qur'an, ku kawo hujja a cikin sa. Wa zikiru man qabli, ga kuma littattafan da suka gabata na annabawa. Ai kaga abin da ake wa kiristoci kenan, almasihiyawa ko ahlul kitabi, kullum ana ce musu ku kawo kalma guda ɗaya a cikin Injilu da Annabi Isa ya ce shi Allah ne, ƙwaya ɗaya tak da ya ce shi Allah ne. An buga, an buga, an buga, ba a samu ba, ba kuma su daina ɓatan da suke yi ba. Isa Almasihu inda ya ce shi Allah ne, ku kawo guri guda ɗaya tak, babu shi. Saboda haka haza zikiru mamma'i alqur'ani wa zikiru man qabli injila, bismillah, ku kawo gurin. Yasa nan da nan ake kure su, mutum ya shiga tiritiri. An gane? Min al'umami huwa tawratu wal injil wa ghayruhuma min kutubillahi, laysa fi wahidin minha, ba za ka samu a wani daga cikin littattafan Allah annama Allahi ilahan, akwai wani abin bauta tare da Allah ba, mimma qalu, na daga abin da suka faɗa. Ta'ala an zalika, Allah ya ɗaukaka ya ƙasaita gabarin wannan. Bal aktharuhum la ya'lamuna al-haqa, bari yawa yawan su ba su san Allah ba, ba su san abin da yake na haƙiƙa ba.
Ai tauhidan lahi, ba san kaɗai takar Allah ba. Fahim mu'riduna anin nazar al-musil ilayhi, saboda haka su masu tawaye ne, masu bujirewa ne gabarin wato nazarin da zai kai su zuwa ga kaɗaita Allah. Ku tsaya ku duba mana a cikin ayoyin Allah, ku duba a cikin kawunan ku mana, ku duba a cikin sasannin halitta mana, ku tsaya ku yi nazari da kyau. Zai duk in kai nazari inda ƙarshen inda abu zai kai ka shine zaka tarar da Allah ne a ciki, Allah ne a cikin lamarin. Wa ma arsalna min qablika min rasulin.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا يوحى إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
To shine cikon wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu aiko da wani jakada ba a gabanka ya Rasulallahi, dan mun aiko da jakadu gabaninka, to ba mu aiko da wani jakada ba gabaninka illa yuha ilaihi. A cikin ƙira'a jumhur ko nuhi ƙira'a kufawa ko fi shine bin nuni bi kasr ha'i nuhi ilaihi, face sai muna wahayi zuwa gare shi annahu la ilaha illa ana, cewa babu wani abun bautawa da cancanta sai ni kadai, in ji Allah. Fa abudun, ku bauta min, ai wahiduni, ku kadaita ni. Duk wanda ake kamawa, duk wanda ake kamawa na daga annabi ne mursali, malami ne waliyi na Allah muƙarrabi, duk wanda ake kamawa ba kansa ne manufarsa ba, ba kuma kansa ne iyaka ba. Shi kawai wabtagu ilaihil wasilata ne, ku nemi hanyar da za ta kai ku zuwa ga mahaliccinku, shine ainihin ƙwayar abin buƙata. Duk abin da ba shi ba hanya ne ba gaya ba. Yanzu ji, idan da wani zai tsaya a makamin abin bauta, da shugaban halitta Allah ne, sai na Rasulullahi. Amma shi wanda suka fi kowa sanin Allah sai suke ce masa alhijabul a'azam. Ana cewa alhijabu ka san ba Allah ba ne. Ai Allah ai ba zai zama hijabi ba. Sai aka ce alhijabul a'azam shine ma babban hijabi. Ka san ma'anar babban hijabi? Wanda shine hijabin da ba yanda za a yi ka iya cimma sarki sai ta wurinsa. Babban shamaki kenan. Duk inda ka biyo ba yanda za a yi ka iya cimma sarki sai ta ƙofarsa. Shi yasa arifai idan suka yi wani zancen ake rashin ganewa ga wanda bai sani ba, kuma sai ya zama kuma ba zai je tambaya ba. Akwai salatin da ake cewa Allahumma salli alal muhiti bizzati. Al muhiti bizzati, ko baka san shi ba? Ya ce kaji. Shi yasa ake mutanen mushrikai wai ya ma ritsa zatin gabaki ɗaya kewaye shi. To ba zati ya kewaye ba, ita halittar ya kewaye yawa banga banga. Ba za su iya cimma zatin ba, ba za su iya cimma mai su ba sai ta shi. Ba yanda za ka yi kawai ba ƙofar sai ta shi. Amma duk wanda ba shi ba, to za ka iya samun wata ƙofar in ka kauce masa. Za ka iya samun wata ƙofar in ka kauce masa. Yanzu ba yanda za a yi mutum ya iya cimma saduwa da Ubangijinsa sai ya san abin da ake cewa Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, kuma sai ya ambaci wannan sunan. Ko zai yiwu ka ce ma Allah baka ambaci sunan ba? Dole sai ka ce Muhammadu, kuma sai ka san abin da ya waje baka sani na Muhammadu alaihi salawatu rabbihi wa salamu. Yawwa, to shi shine ma'anan muhidin bizzati din. Kai dai kam a gurin ka muhidin bizzati ne, to ai duk ta inda ka biyo banga banga ya tare ba hanyar, shi yake cewa alhijabul azam. To shi din ba abin bauta ba ne. Yawwa, amma cimma abin bautan ba zai ba sai ta kofarsa. Shi yasa dole sai da wasiɗiyarsa. Diyan da za ka yi sai ka halarto da wannan wasiɗiyar tasa. Wa qalu takhadha ar-rahmanu walada.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين.
To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato kaga wa qalu tahadar rahmanu walada, wasu suka ce yana da abokin tarayya ko yana da, to su kuma wannan suka ce Ubangiji ya riƙi 'ya'ya ne. Wannan zancen ya fito daga mushrikan Larabawa, ya fito kuma daga Ahlul kitabi. An gane ko? Su mushrikan Larabawa suna cewa mala'iku 'ya'ya ne na Allah mata, wal iyazu billahi ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Haka saboda haka wannan zancen ya shafe su, qalu takhadha rahmanu walada. Haka nan su kuma Ahlul kitabi wanda aka soka muku da littafin Allah suke cewa wai suke wa qalu Almasihu ibnullahi, Annabi Isa Almasihu wai dan Allah ne. Wasu kuma suka ce Uzairu ibnullahi, wai Uzairu ɗa ne ga Allah. To wai shin ɗan wai wani ɗa kaman yaya? Ya je wa mata ta ɗauki ciki ta haifi ɗa, ko ku a'a ya ɓantari jikinsa, in shi jiki ne ya ɓantari jikinsa ya yi kulonin da ake faɗa ya fito, mai ma'anar ɗan? Allah akbar. A gani shi yasa su alfazu a kullum wato suna alfazu so da yawa suna ɗauke mutum daga ma'anoninsu idan ba an ma jagoranci ba. Yanzu idan Bahaushe ya ce suna nan na baro suna jakin bene, wanda ba Bahaushe ba sai zo yana lalubar jaki a cikin zancen. To jaki, an taɓa jaki ya hau bene? Jaki, an gane? Ko ba ku san wannan ba? Suna jakin bene. Da yawa lafazi yake zahirin sai yake kaucewa ma'anar da ake nufi tamaman. Shi yasa ita bismillar Injila, yanda Maulana Shehu Tijjani ya faɗa a cikin Futuhatul Ilahiyya, sharhin da yawa Hamziya na sai dai Ali Harazimi Barrada ko, wato shi ya ɗauke su ya kai su zuwa ga wani wuri, sai saboda Ubangiji ya buɗe ta da bismil abi wal ummi wal ibni. Sidi ai su bismillah, Bismillahir rahmanir rahim, sai aka bismil abi wal ummi wal ibni. Saboda haka sai suka duba, to uba ayan san uba dai ko al'abu, ummi kuma an santa uwa ce, in suka haɗu me za su fita? Sai su fitar da Ibnu. Saboda haka suka yi wa Allah wannan kashi-kashi. Allah akbar. Sai suka kauce tamaman daga bar. To irin wannan ya samu a cikin musulmi. Yawa da aka zo da wasu nassosi wanda zahirin nassosin saɓanin abin da suke nunawa ne, amma gaba gwari ba gaba gwari. Su Larabawa da aka saukar da Alƙur'anin a kansu, aka yi zancen abin a kansu, sun san haƙiƙar abin da ake nufi. Kamar yadda kai yanzu Bahaushe na ce maka jakin bene, ka san babu magana wata dabba a cikin harkar. Ko za ka ji tunanin jaki, ko kuma ya je kasuwa amma an daki hancinsa, sai ka ce ayya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, alisa ba su yi masa rauni ba. Kaga an san kai ba Bahaushe ba ne. Yawwa, to duk abin da Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani ko kuma manzo Allah yake faɗa a cikin hadisansa, su Larabawan sabon sun san haƙa'iƙun wannan zancen, saboda haka ba sa buƙatar tawili ko tafwidi. Su ce to wannan dai mun fawwala kuma Allah shi, a'a, sun san abin da ake nufi.
Ko kuma a su tawili sa abin nan, mu ake wa tawili dan kan mu je mu faɗa dawa. Ka kamanta Allah da wani abu. Har tafwidi nan da ake faɗa ce sahabbai tafwidi, ba wai sahabbai ne masu tafwidi ba.
Na'am, ba su ba ne.
Ai ba su ne za su yi da wani tafwidi. Yo shi ma tafwidin ai tawilin ne. Domin ba kai tafwidi ba sai da ka rabu da ma'anar ta zahiri. Ka ki faɗarta. Ka gane kuwa?
Na'am.
Khalifa?
Na'am.
Shi ma tafwidin dai tawilin ne. Su da aka faɗa fa innaka bi a'yunina, kana kan idan dinan mu, ba za su kawo, sun san me ake nufi da a'yunina a yaran su. Ar-Rahmanu 'alal arshi stawa, sun san menene ma'anar wannan abin a yaran su. Saboda haka ba wani magana tafwidi a wurin sahabbai. Akwai dai inda aka fara tafwidin. Sannan kuma daga baya kuma aka zo ana tawili, duk shigo gwarawa ne cikin addini don dai a kare asalin imanin. Amma su baka taba jin wani an saukar da irin wannan ayoyin wani sahabi ya zo ya tambayi manzo Allah ya ce to wai yaya ake nufi da wannan abin kaza, ko ka taba ji? Kuma ka taba jin wani sahabi an rawaito a cikin tafsiri ya ce to shikenan, wannan abin da za a yi a fawwala ma'anarsa a batta ga ai baka taba ji ba. Haka kawai aka zo a kaga musu aka ce tafwidi. Kuma yanzu masu wanda suka fi kowa baki suka kururuta abin. Amma yanda daga baya aka fara da tawili, haka daga baya aka fara da tafwidi. Amma su sun san ma'anoninsu, yana sauka ne da yarensu, sun san ma'anonin yaren da kyau. Ba wani buƙatar wani abin nan. La yasbiqunahu bil qawli ko ya ce subhanahu, sarki ya tabbata ga Allah, bal ibadun mukramuna, wayanda kuke bautawan bayi ne ababan karrama gurin Allah indahu. Wal ubudiyatu tunawul wila tunafil wiladata. Ah to ai ku kun sani kuwa cewar ba sa haɗuwa cewa na bawanka ne kuma ɗanka ne. An gane, la yasbiqunahu bil qawli, ba sa shiga gabansa da wata magana, wani zance. Ai la ya tuna bi qaulihim illa ba da qauli. In kaji sun yi magana sai dai su biyo za bayan zancensa, ya faɗa sannan su ma su faɗa abin da ya faɗa. Amma ba sa shiga gaban Allah wa'annan bayi su faɗa abu kawai shikenan, ba ta sauraron Ubangiji suke cikin tsoro. Wahum bi amrihi ya amaluna, kuma suna aiki ne da horansa. Ya alamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, ya san abin da yake gaba gare su da abin da yake bayan su. Ma amilu wa ma hum amiluna, abin da suka yi da abin da za su yi duk ya sani. Wala yashfa'una illa liman irtada, ba sa kuma yin alfarma. Mala'iku ne, annabawa ne, abin nan, wato auliya'u ne, ga baki ɗayansu ba sa iya yin alfarma ko silamana illa liman irtada. Bayan da za a ce kai saboda ƙarfin annabtarka za ka iya yi wa wani abin da Allah bai masa ba, zai yiwu ba. Ko saboda ƙarfin wilayarka, ko saboda ƙarfin mala'ikiyarka, kai a ina mulkin nasa ne shi kaɗai. Yawa ba in ka ga ya wato kayi wani abu na tasarrufi a cikin mulkinsa, shi ya ga dama, shi ya so ya nufa ya yadda, illa liman irtada. Amma in kai lamana in bata shiga ba a gurinsa ba za ta yi ba wallahi. Komai mukaminka kuma. Eh, illa liman irtada. Allah kenan nan fa Allah yana jam'i ne ga zatinsa tabaraka wa ta'ala, ya shafa kowa ba zai shi. Wala yashfa'una illa liman irtada ta'ala an yashfa, illa liman irtada ta'ala an yashfa lahu wa hum min khashyatihi mushfiquna. Kuma su ɗin wanda kuke cewa 'ya'yan Allah ɗin a cikin tsoro suke, a cikin razani suke, min khashyatihi, saboda shayin ubangijinsu. Sun fi kowa tsoron Allah, wanda ya fi kowa kusanci da Allah ya fi kowa tsoronsa kuma. Wa man yaqul minhum inni ilahun, wanda daga cikin su ya ce shi Ubangiji ne abin bauta min dunihi ba Allah ba, wa huwa iblisu. Yanzu ka kamar iblis ai ya faɗi haka, yana cikin da ibadun mukramuna, a cikin su yake ko ba yake ba daga gare su yake ba, yana cikin su. An gane ko? To kuma sai ya tawaye ga Allah, ya yi kira zuwa ga bautarsa da bin umarninsa saɓanin umarnin Allah, Iblisu kenan. Da a ila ibadati nafsihi wa amara bi da'atiha, fa zalika, to wannan najzihi jahannam, za mu masa sakayya da uqubar mu, ita ce jahannama. Kadalika kama najzihi, kamar yadda muke samu masa shi wannan najzi zalimina, Haka za mu saka wa kuma azzalimai, su ne mushrikai, yanda irin wato wurin zaman su ɗaya da Iblis. An gane? Yana daga cikin babbar musifar gidan wuta, wato zama da tantagaryar tatattun maƙiya Allah, waɗanda suke gawurtattun arna lamba ɗaya, maƙiya Allah, maƙiya manzan Allah. To zama da su gida ɗaya, ka san yanzu ko irin a kai mutum Bamfai ɗin nan, ana son azabta, sai a jefa cikin manya-manyan gawurtattun 'yan fashi ko? To su mu'amala da su kawai bala'i ne, zama tare da su kawai masifa ce, ganin su kawai bala'i ne ga ɗan adam. Cuɗanya, to su ne fa abokan zaman. To nan su Fir'auna ne, su Hamana, su Iblis ne, su ɗan Ƙaruna, su Lamaruzu, su Abu Jahal ne da su Walid ɗan Mugira sun. To yanzu wannan abin da zai sa mutum ya je ya zama nan su ne abokan zamansa, ai abin nan a guje shi. Ubangiji ce kazalika najzi zalimina, haka za mu saka wa azzalimai, kafirai wanda suka zalunci Allah, suka ɗauki haƙƙinsa suka ɗora wa wani, tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, lokacin ya ƙure.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما
Eh, to alhamdulillah.
سبق
Ai baka gaya min tun farko. Tun farko ina zama kuma yanzu duk wanda yake kai ya sauka. Ai haka.
وسلام على المرسلين.
Fatiha da Salatul Fatih.